A labaran namu na yau za mu yi duba ne zuwa ƙasashe guda biyu, amma da farko ga muhimman kanunsu. Za ku ji cewar ƙasar Iran ta yi wa ƙasar Rasha tayin makamai da sojoji matuƙar yaƙi ya ɓalle tsakanin Rasha da ƙungiyar NATO. Haka zalika, shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya yi barazanar yaƙar ƙungiyar Hamas matuƙar ba su cika wato sharaɗan yarjejeniyar tsagaita wuta da Isra'ila ba. Waɗannan dai su ne labaran da za mu tattauna a yau, sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Jagoran juyin juya hali na ƙasar Iran, wato Ayatollahi Ali Khamenei, a daren jiya wani saƙo da ya fito daga fadarsa, inda jagoran juyin juya halin Ayatollahi Ali Khamenei ya rubuta wata babbar wasiƙa wanda ya aikewa da wato shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin. Sai dai a cikin wasiƙar ya ce wa ƙasar Rasha matuƙar ƙasar Rasha tana buƙatar taimako daga ƙasar Iran ko na makamai ko kuma na sojoji, matuƙar idan yaƙin su ya ɓalle tsakaninsu da ƙungiyar NATO, to ƙasar Iran a shirye take ta taimaka musu. Ƙasar Iran tana shirye ta biya wa ƙasar Rasha makamai da kuma wato sojoji waɗanda za su taya ta aiki yayin yaƙin ta da ƙungiyar NATO. A sati 2 da ya gabata ne shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya yi barazana ga wato ƙasar Rasha, inda ya ce duk jirgin yaƙin da ƙasar Rasha ta yi amfani da shi ya ratsa ƙasashen NATO, to a baro shi. Sai dai shi ma kuma wato Vladimir Putin na ƙasar Rasha ya mai da martani, inda ya ce yaƙi zai ɓalle kenan matuƙar ƙasashen NATO suka yi kuskuren harbo jirginsa. Sai dai a wannan lokacin wato abin yana ƙara tsamari, inda har shugaban wato jagoran juyin juya hali Ayatollah Ali Khamenei ya masa tayin wato sojoji da kuma makamai. Sai dai har yanzu wani rahoto bai fito daga ƙasar Rasha ba na cewar sun amince da wannan wato tayi da wato jagoran juyin juya hali Ayatollah Ali Khamenei ya yi a kan ƙasar Rashan ba. Ƙungiyar Hamas ta ce a yanzu haka abin da ƙasar Isra'ila take so ya yiwu ba zai yiwu ba, domin kuwa wato ƙasar Isra'ila tana so ƙungiyar Hamas ta mayar da dukkan gawarwakinta zuwa ƙasarta, wanda kuma hakan ƙasar wato Hamas suka ce ba zai yiwu ba, domin kuwa wato sauran ragowar gawarwakin da ba a samu ba suna ƙunshe ne a cikin wato suna cikin baraguzai wanda gini ya rufta musu, wanda kuma harin ƙasar Isra'ila ne ya yi sanadiyar hakan. Saboda haka ba zai yiwu a ɗan lokaci kaɗan ba, dole a ba su lokaci. Inda ƙungiyar Hamas ɗin ta bayyana cewar a yanzu haka ba ta da abin da zai iya wato fasa wannan baraguzan ya tono ya nemo waɗannan gawarwakin, dole ne sai an taimaka musu da wasu manya-manyan injina ko kuma kayan aiki waɗanda za su gabatar da wannan aikin domin a nemo gawarwakin 'yan ƙasar Isra'ila ta mayar da su zuwa ƙasar. Sai dai wato ƙasar Turkiyya ta tura da su manya-manyan sojoji da kuma wato kayan aiki, inda ta tura su zuwa Gazan domin taimaka dakarun Hamas a wajen zaƙulo gawarwakin da ƙasar Isra'ila take buƙata a mayar musu. A gefe guda kuma wato shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya yi barazana akan ƙungiyar Hamas ɗin, inda ya ce tabbas zai dawo shi da kansa zai yaƙi wato ƙasar Amerika za ta yaƙi ƙasar wato Gaza, inda ya ce tun bayan yarjejeniyar tsagaita wuta ba abin da yake faruwa a ƙasar Gaza sai kashe-kashe da rikice-rikice. Wannan kashe-kashen ya samo asali ne nan a wasu ƙungiyoyi guda biyu a cikin Gazan tun bayan tsagaita wuta. Sai dai ɗaya ƙungiyar tana iƙirarin cewar wato a lokacin da ake yaƙi tsakanin Isra'ila da Gaza akwai wato an ɗauki nauyin wata ƙungiya guda ɗaya wacce ta zo ta shigo cikin Gaza take kashe mutane. To a yanzu an sami yarjejeniyar tsagaita wuta, shine wato manya-manyan wato dakarun Hamas ɗin suka ce su ba za su yarda ba, dole ne wannan ƙungiyar sannan da waɗannan mutanen da aka ɗauki nauyi dole ne sai sun wato fice daga ƙasar Gaza, domin kuwa a lokacin da ake yaƙin tsakanin Isra'ila da Gaza su ma da su ake cin dunduniyar dakarun Hamas. To duka-duka dai waɗannan su ne labaran namu na yau, sai ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku duk abubuwan da suke faruwa. Allah ya sa mu dace.